Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Amsa tare da saƙo zuwa ga matasan malaman Wahabiya Izala, wato irin su Sheikh Alkanawi, irin su Alkanawi, irin su Mai Gemu a Maƙogwaro, irin su Anas da Kakisu, akan wata buƙata da suka nema wajen matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda suka nemi matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya irin su Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, Sheikh Munir Adam Koza, Sheikh Abbas Hussaini Sadauki, Sheikh Abulfathi Sani Attijani da dai sauran matasa malaman ɗariƙar Tijjaniya, inda suka nemi cewa don Allah lalle su fito su fara koyar da al'umma littafin Jawahirul Ma'ani. Idan da gaske littafin Jawahirul Ma'ani babu abubuwa wanda ba a so a ciki da sauransu kamar yacce suka nema wannan buƙata. To insha Allahu yanzu za a ji amsa daga bakin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, inda za a ji amsar da ya ba su akan wa'annan maganganu da suka zo na buƙata da suka zo da shi.
Wani ɗan bidiyo da na gani sun sake game da irin bayani da muke a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wanda har suka ƙalubalanci wani abu wanda da sun sani da ba su ƙalubalanta ba. Ni mai ɓaro tuntuni, in ba ku manta ba, na fara karatun littafin Jawahirul Ma'ani. Amma bari na bakku da wannan maganganu na Malam Anas da Kaki su Kano, ku ji abin da suke faɗa, sai kuma in zo in miƙa saƙo zuwa gare su. Saboda haka ku saurara ku ji.
Saƙon ƙarshe saƙo ne zuwa ga wasu daga cikin masu da'awa a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Na farkon su akwai Malam Mustapha Mai Barota, shi ne na farko. Na biyun su akwai irin su Malam Munir Koza da makamantansu, waɗannan matasan malam. Gaskiyar magana sun ba mu mamaki. Ni dai musamman ne sun bani mamaki. Mamakin da suka bani shine, ashe malam bayan Allah nan sun san da zaman Jawahirul Ma'ani. Ashe sun yadda Jawahirul Ma'ani littafin su ne. Sai yanzu da wannan abin ya taso malam, sai gasu suna ta ɗaga nasu, suna ta magana a kai. Me ya hana duk ƙalubalen da ake a baya ana magana kan Jawahirul Ma'ani kuka ja bakin ku kuka yi shiru? Wannan rashin adalci ne wa masu sauraron ku da mabiyan, ba daidai ba ne. Sau nawa za ku ɗaga littafin Ahlus Sunna ku yi ƙalubale a cikin fito mu ba ku amsa a kansa? Me yasa da jimawa za a ɗauki Jawahirul Ma'ani a biya, a ɗauko diwani a biya, a ɗauko Kashiful Ilbas a biya, a ce ga kaza, ku shiru uwa ba kwa ji? Ashe kuna ji, ashe kuna ji. To a ƙarƙashin wannan muke neman abu ɗayan cikin biyun nan daga gurin dan Allah. Yadda kuke saka Bulugul Maram ku karanta, duk da ba littafin dariƙa ba ne, yadda kuke sanya littattafan mazhabar Malikiya ku karanta, tunda ba littattafan ɗariƙa ba ne, dan Allah ku ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani ku a matsayin ku na waɗanda littafin naku ne. Ku ɗauki littafin Asirrul Akbar wa Nurul Abhar a matsayin littafin ku, littafin aƙida a ɗariƙar ku, aƙalla guda biyun nan. Yadda kuke karantar da su a majalis, su ma waɗannan ku karantar da su.
To alhamdulillahi, ina fata yanzu ana ji ko? Malam Anas, abin da nake so in sanar da kai shine Ni yanzu duk duniya ta shaida cewa ni mai ɓarota tun watanni baya kamun azumi na sanya littafin Jawahirul Ma'ani, kuma ina karantar da Jawahirul Ma'ani. Kuma duk duniyar musulunci ta shaida cewa yanzu akwai yayanmu a nan garin Kaduna, a nan kasuwan bacci, masallacin Malam Ramalan, ana kiran shi Malam Halilu Maraya. Malam Halilu Maraya yana karantar da littafin Jawahirul Ma'ani a masallaci. Sannan akwai yayanmu har yanzu kakakin faila Sheikh Malam Harisu Jos Uban Marayu, wanda shi ma yanzu haka yana karantar da Jawahirul Ma'ani, ya ma saukar da Jawahirul Ma'ani ya ƙara kwana. To ashe wannan ya nuna ba kwa bibiyan shafukan mu, ba kwa bibiyan mu. Jawahirul Ma'ani wani littafi ne wanda yake ba littafi ba ne na wai ɗalibai ƙasa-ƙasa, ba ma littafi ba ne na malamai, littafi ne na wanda suka kai makamin professors. Kai professors ma sai sun je gaban malamai sun karanta. Larabcin da ke cikin Jawahirul Ma'ani da ilimin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ba wai dan ka ji dan guntun larabcin ta'al idhhab ijlis shine zaka iya fahimtar me ake nufi ba. Lahaja ce ta malamai ta sufaye. Saboda haka yanzu ƙalubalen da mu muke muku, yadda mu malamanmu da mu kanmu almajiran cikin ɗariƙa muke karantar da littafin Jawahirul Ma'ani, wannan littafi na Al-Uqudud Durriya ku sanya masallaci ku fara koyarwa mana. Ɗaya daga cikin ku ne ya buga ƙirji, malamin ku jagoran ku shine Malam Lawal Triumph, ya buga ƙirji cewa zai karantar da Jawahirul Ma'ani, zai karantar da Al-Uqudud Durriya. Da ya tsaya a Al-Uqudud Durriyan, duk da Al-Uqudud Durriyan ma akwai basussuka da muke bin shi na gyare-gyare da za mu zo mu mai a cikin littafin malamin nasu. Gashi wallahi mun fi shi sanin abin da ke cikin littafin nan, wallahi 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 mun fi shi sanin abin da ke cikin wannan littafin. Domin wannan littafin da kake ganin shi Malam Anas, wallahi na karanta shi bango to bango ya fi so huɗu, bango to bango. Wallahi duk abin yanzu da zaka karanto wata magana ka ce a cikin Al-Uqudud Durriya, wallahi in ba maganan wallahi zan ce maka babu, saboda yadda na san wannan littafin Al-Uqudud Durriya. Kuma na mallake wannan littafin, na karanta wannan littafin Malam Anas fiye da shekara 18. Ka tambaye Malam Musa Sada Sunna zai gaya maka. Na karanci wannan littafin, na san wannan littafin fiye da shekara 18, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. To saboda haka abin da nake so in sanar da kai Malam Anas, dalilin da yasa kai na yi maka wannan bayani, saboda na fuskanta a cikin su kai kana da natsuwa, kuma kai kana da hankali, kuma kai ka san darajar mutane. To shi yasa nake maka magana daidai irin kalaman da kai. Zan maka bayani, zan kuma bayan maka da ainihin bayananka akan daidai irin bayanin da kai mun. Na lura kana da hankali, kuma alhamdulillah ko ban zaka gode ma Allah Malam Anas, ka tasirantu da ni, ka amfanu da ni, na amfanar da kai abubuwa da dama a abin da ya shafi ilimi. Dan ba zan manta ba, kuna da yawa irin ku a social media wanda a wasu ɓangare na ilimi ni nake muku gori in ce baka iya ba. To baka iya nan ba to zarci nake maka ba, ina ƙara hazzaƙa ka ne ka tashi ka je ka nemi ilimi. To alhamdulillah musamman a ɓangaren nahau, ka san na sha maka ko gori har ina cewa ba zan ƙara kula ka ba saboda na lura baka yi ƙwari a ilimi ba, baka yi ƙwari a nahau ba. Alhamdulillah yanzu na ga ka je ka mai da hankali akan ilimin nahau, ka yi ƙoƙari ka fara kiyayewa. To ka ko banza ni mai ɓarota na amfani ka ta wannan ɓangaren, na yi maka gori gori mai amfani wanda ya sa ka tashi ka je ka yi karatu. Wanda idan ban manta ba lokacin da nake karatu a Isha FM, ka yi mudakala ka shigo, bayan ka sauka Dr. Idris ya zo, bayan na cika gyararraki a ƙa'idan karatu na baƙi, Dr. Idris ya zo ya nuna bai ji daɗin shigowanka ba saboda an samu kurakurai na rashin fahimtar ƙa'idan ilimi. To kaga na san kai ma ka ji wannan, kuma yanzu ka fara gyarawa, alhamdulillah ka fara hawa layi na fahimtar yadda karatu take. Na san ka amfani da ni, alhamdulillah ala zalika. Wannan kenan. Sa'an nan Jawahirul Ma'ani, ni in ka bibiye shafi na Malam Anas zaka samu ina karanta da Jawahirul Ma'ani, kuma na fara shi tun daga farko ba tsallake. Na fara shi tun daga farko babu tsallake. Saboda haka ƴan uwa bari in sanya muku maganar shi ku ci gaba da ji, kamun nan insha Allahu rabbi sai mu zo mu ci gaba.
Ku karantar da su da ƙwarin gwiwa cewa kuna karantar da duniya aƙidar ku, yadda muke karantar da littattafanmu na aƙidar mu. Dan Allah ku fito da littattafan nan naku na aƙidar ku, tunda yanzu kun amsa cewa littattafan ku ne, kun san da su, har kuna cewa masu wani ba za su iya ba, to ku naku ku fito ku karanta. Dalilin da yasa muka ce ku fito ku karanta, na farko zai tabbatar mana da cewa a ɗariƙa ku ƴaƴan halak ne.
Domin shine abin da Shehu Ibrahim ya rubuta a cikin Tazilu Kashiful Ilbas cewa
Mu a ɗariƙa ‘yan halak ne, an haife mu a cikinta, wa warisnat ɗariƙata aban wa umman kabiran an kabiran. Ɗariƙa mun gaje ta, a cikinta aka same mu, a cikinta muka taso, ko muna fatan mu mutu a cikinta. Mu mun gaji ɗariƙa ne, mun gaji ɗariƙa ne. To abin da nake so sanar da kai, mu a cikin ɗariƙa ba mu da wani littafin aƙida. Aqidatuna la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Aqidan mu kaɗaita Allah, tauhidi. Da cewa kai fiqhu ɗariƙa, ba cewa aqidar ɗariƙa. Ɗariƙa ba ta da wata aƙida. Da aƙidar ɗan ɗariƙa da aƙidar ɗan izala, in an ce al'aqidatu a larabci, abin da ake nufi shine kalmatu taqwa, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan shine aqida. A ɗariƙa babu aƙida sai dai fiqhu ɗariƙa. Da cewa kai ku zo ku karantar da fiqhun ɗariƙar ku, sai mu gaya maka idan ka ɗauka Manahilur Rashad na Shehu Atiku Sanka, zaka samu wannan fiqhun ɗariƙa ne. Idan ka ɗauka irin su Shamsiyatul Ikwani, zaka samu wannan menene fiqhun ɗariƙa ne. Idan ka ɗauka irin su Al-Fatahur Rabbani fi ma yataju ilaihi Muridut Tijani, idan ka ɗauka irin su Al-Yaquratul Farida. To amma ka buɗe baki ka ce wai aƙida, wannan ma ya nuna baka san menene ɗariƙa ba. Malam Anas, wallahi baka san me ɗariƙa ba. Ba mu da aƙida a cikin ɗariƙa. Aqidatuna la ilaha illallah. Amma muna da fiqhut ɗariƙa. Kuma wa'innan littafan muna koyar da su, ga su nan mun sassaukar da su, irin su Ruhul Adabi. Eh? Ga Ruhul Adabi, nasihatun minni ila ikwani faltumsiku ɗariqatat Tijani, ɗariqa madal fadli war ridwani ustisa bi sunnati wal furqani. An fahimta ko? To saboda haka lallai mun cika yan halak. Lallai mun cika yan halaka. Zayyano sunan mutane, ni ne na farko ko? To ai ni kan ina karantar Jawahirul Ma'ani. Kuma ka bibiye social media, Malam Anas, ni ina karantar da Jawahirul Ma'ani. Kuma har yanzu ina karantarwa, ban ga wani wanda ya fito a cikin ku ya ce inda na karanta ba daidai ba ne, ko kuma a'a na canza magana, na canza ma'anar abin da ake nufi. Har yanzu ba wanda ya zo ya kalubalance ni, amma kuna cewa ba ma yi. Kuna cewa ba ma yi, ko muna karantar da Jawahirul Ma'ani. To yanzu ku malamin naku da ya ƙarfin hali cewa zai zo karantar da Alqudud Durriya, gashi fa ya zo fa daga muqaddima ma littafin naku ma mun cici shi gyara. Mu ko in akwai wanda ya sai ya zo ya ci mu gyaran Jawahirul Ma'ani a cikin ku, bismillah. Gashi a muqaddima ma malamin naku, a littafin malamin naku mun ci shi gyara. Sannan Jawahirul Ma'anin da ya ɗauka shi zai karanta, shi ma a muqaddima mun ci shi gyara. To yau da ya Monday muna jiran nawa ya fito. Dan na bibiye Isha ya din mu gan shi ana yi live, ni dai ban gani ba. An ce duk ranar Monday ko? To muna jiran na yau Monday ya fito a yanko mana, ku ga yadda za mu ƙara ma malamin naku Malam Lawal Tara yau tumfur tumfur za mu mai. Yan uwa, barin bako da shi ku ci gaba da jin shi.
Wa min khasiyati tariqil qaumi, na daga cikin keɓantaccen abin da yake da alaka da ɗariƙar sufaye, anna sadiqa minal muridina, magaskaci daga cikin muridan ɗariƙar sufaye, idza dakhala tariqahum, idan ya shiga tafarkin sufanci, ya arifu jami'a mas'alahu alaihi, duk wani istilahin sufanci wanda za a ce ai wannan sai in kai sufi ne zaka gane, to da ka shiga Shehu Ibrahim ya ce zaka gane. Bil khasiyya, sai ya ce min awwal qadamin yad'uhu fi tariqihim, yana fara shiga ɗariƙa zai san komai a ciki. Ya ce ka hatta ka annahu alwadi'u li dhalika al-istilah wa laysa dhalika li ghairi sadiqin. To ku fito ku karanta da duniya littattafan ɗariƙa wanda muke ta kukan ku fito ku karanta musu, zai tabbatar cewa ku cewa antum minas sadiqin.
Zai tabbatar mana da mariƙa Shehu.
To alhamdulillah, sufiya wanda ka tabbatar da cewa lallai musalatu sufiya mun ce muku ba mu sani ba ne. So nawa muke zuwa muke gaya muku? Misali, na sha yin misali cewa Malam Abubakar Gumi ya fito yana gaya wa mutane cewa ai sufaye sun ce as-sufi gayatu huwallah, sufi kaiwa matuƙa shine Allah. To da rubuci zai ce mai a'a Malam Abubakar Gumi, abin da ake nufi as-sufi gayatu huwallah, sufi kaiwa matukan abin da zaka gaya mai ji daɗi shine Allah. Abin da zaka ambata yayi farin ciki ya ji daɗi shine Allah. To kaga wannan lahaja sufiya, musalatu sufiya kenan. Gashi shi Ɗahiru Bauchi ya ce ku kun karanta larabcin kai kun ce ga abin da ake nufi, amma kuma gashi a lahaja sufiya, musala sufiya, an gaya muku abin da ake nufi. Misali irin su Karkasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah yake bance ni Shehu Ibrahim bil ilmi da ilimi wat tasrifi da juya al'amura. Wasu al'amura ake nufi a ilimi ko kun shaida. Anas Tawfiq Ghana ya ce Shehu ya jingina mai Shehu ya ce Shehu Ibrahim mai ilimi ne. Kuma kun shaida Shehu Ibrahim mai ilimi, ba ma ku ba. Rabitatu Alamil Islami tun zamanin Bin Baz Saudiya ta shaida Shehu Ibrahim mai ilimi ne, domin shine mataimakin malamin duniya a zamanin. Malamin da shine lamba 1 a duniya shine Bin Baz, mataimakinsa shine Shehu Ibrahim. Lokacin da za a matsar da makamin Ibrahim daga inda yake, ana neman ra'ayin malaman duniya, har Shehu Ibrahim daga Senegal sai da Saudiya ta aika mata. Ta aika mai cewa ya za a iya matsar da makamin Ibrahim daga inda yake ko a bar shi a wurin. Shehu Ibrahim ya littafi Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam, hanyar zaman lafiya ku bar makamin Ibrahim inda yake. Kuma aka duba littafan malaman duniya kuma aka ɗauki ra'ayin Shehu Ibrahim saboda Shehu Ibrahim malami ne. To zancen ilimi ya ƙare a wurin Shehu Ibrahim, ba mai jayayya a cikin Shehu Ibrahim ba malami ba ne. Karkasa ne bil ilmi wat tasrifi. Wat tasrifi da juya zuciyan mutane. Me ma'anan juya zuciyar mutane? Zuciyan makiyin annabi ya dawo masoyin annabi. Shehu Ibrahim ya haɗu da kai duk ƙiyayyanka da musulunci, wallahi sai ka sa addinin musulunci. Ɗai ɗai kun mutane ne Shehu Ibrahim ya ci karo da su ba su shiga musulunci irin su Papa Roma, irin su Yakubu Gowon. Amma in dai Shehu Ibrahim zai haɗu da kai, to Allah ya bashi tasrifin juya zuciya daga kafirci zuwa musulunci. Sannan in kai makiyin annabi ne, in Shehu Ibrahim ya haɗu da kai, Allah ya bashi juya zuciya daga wannan halin ta ƙiyayyen annabi ta dawo soyayyen annabi. Ko ɓarawo ne, ɓarawo ba ya zo gidan Shehu Ibrahim sata yake, amma a ƙarshe sai da ya zama almajirin Shehu masoyin manzo Allah ya daina sata. To shine ma'anar karkarsa ne bil ilmi wat tasrif. Kaga mustalah sufiya kenan. In qultu kun yakun bilatas, daga nace Allah a canza wani daga halin da yake, yanzu ga Allah ya tabbatar da haka bila taswifi, ba tare da sai an jima ba, ba saufa. Yanzu yanzu Allah ke yi, amma ba wai Shehu Ibrahim din ne ke yi ba, Allah ne ke yi. To kaga wannan mustalatu sufiya kenan, muna zuwa muna bayani. Sannan bari in ƙara maka wani bayanin mustalatu sufiyan, Baffa Hotoro na karantawa a cikin Jawahirul Ma'ani. Fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajid illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Dukkanin mai bauta, dukkanin mai sujjada ga wani Allah a zahiri, ba kowa ya masa sujjada ba, Allah ya ma. Sai Baffa Hotoro ya ce wai Shehu Tijjani ya ce mai bautan gunki ma Allah ya bauta ma. Ana magana akan zahiri ne wannan. Me Shehu Tijjani yake nufi? Shehu Tijjani ya kawo ayan walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi an wa karha wa zilaluhum bil gudwi wal asali. Wannan ma ba magana ba ne mai iskali. Yace dalilin da yasa nace fa kullu abidin aw sajidin li ghayri llahi fi zahiri fa ma abada wala lillahi tabaraka wa ta'ala, saboda lokacin da ya je yana bautan gunki ne, ya sa goshin shi a ƙasa yana bautan gunki, jikin shi da zuciyar shi tana bautan gunki, amma ruhin shi Allah yake bauta ma, shi bai sani ba. Shine abin da ake nufi. In mai bautan shanu ne, shi da jikin shi da ran shi yana ganin shanu yake bauta ma, amma ruhin shi na bauta ma Allah ne dole karhan. To wannan ma ina wani iskali a ciki. To saboda ku zo wajen mu irin wa'annan abubuwan, wallahi tallahi za mu warware muku. Saboda haka ƴan uwa, bari in ƙara barin ku da shi kamun mu dira kan wani issue ɗin kuma.
Kuna cikin magaskata a cikin tafiyar ɗariƙa. Shirinku yana nuna ku kanku ba ku yarda da gaskiyarku a cikin ɗariƙa ba.
Malam, ka san wani abu?
Wannan ƙalubale na farko. In wannan ba za ta samu ba, ku buɗe ƙofa, ku ba mu dama. Gaɓoɓin da muke da damuwa da su a cikin littattafan ɗariƙa, ku ce mu kawo muku guda 20, warware, mu ƙara kawo muku 20, warware, mu ƙara kawo muku 20, warware, kai goma goma. Ku fito ku mana wannan, alal aƙalli masu sauraron mu suna ji, kuma masu sauraron ku suna ji. Wannan zai warware da yawa daga cikin matsaloli, kuma zai hana da yawa daga cikin kace na ce.
Zai warware.
To, alhamdulillahi, wannan abu da ka nema Malam Anas tun kwanakin baya mun yi magana da shi Malam Kakisu, wannan zan dawo kai shi a cikin bidiyon, wataƙila ba ku ji ba inda ya ce mun boka Kakisu ba, zan dawo kanka. Amma kamin in dawo kanka, in tabbatar maka da waye boka a cikin littafin ku, Ibn Taymiyyah shine babban boka. Kamin in dawo kanka Kakisu, Malam Anas mun yi magana da su kwanakin baya, sai shi Malam Kakisu tun da ya san bai kwari ba sosai, ya ce yana so a yi haka, a gabatar da haka, amma sai dai a haɗa ni da kai Malam Anas. To ni kuma tsakani da Allah, Baka mun baka ƙwarin da zan zauna da kai Malam Anas. Na tabbata da Allah in muka zauna da kai, wallahi tallahi ba alfahari nake yi ba, wallahi ba za ka iya dagan ba. Na tabbata da Allah, saboda a ƙa'idoji na nahawu, a ƙa'idoji na sarfu, duk zan a ƙa'idoji na Arabiya zan ta kakkama ka. To kaga biya in zaka zauna da mutum ka zauna da tsaranka, ka zauna da tsaranka. An fahimta ko? Wanda in dai irin wannan tattaunawan ne tsakani da Allah, kai Malam Anas ba tsara na ba ne. To dalili kin da yasa su Malam Kaki suka ce wai suna son su haɗa zama tsakanina da kai a shekaru, kai ba sa'ana ba ne. A gogewa a cikin abin da ya shafi wannan tattaunawa akan abin da ya shafi addini, kai ba tsara na ba ne, ba alfahari ba, a ilimi kai ba tsara na ba ne. To nace in dai har suna son haka, sai dai shi da kanshi in yi maneji da shi Malam Kakisin da shi kuma Alkanawi. Nace in yi maneji da su, in yi maneji da su. Amma ga saƙo na izuwa gare ka, in ka yadda zan iya yadda a manejance in zauna da ku har da kai a ciki, amma fa duk inda kai kuskure ba zan bari ka wuce ba, ko a karatu sai na gyara ma, in ka yadda da wannan. Kuma sai ka amsa ma duniya cewa kuskure ne. In muka zo wajen zan maka li'irabi, in ce wuri kaza ka karanta shi a kaza kuskure ne, ba haka yake ba, saboda haka ma'anar shi ta canza kuma fassarar shi ya canza. In ka yadda da wannan, insha Allahu rabbi zan yi maneji in zauna da kai. Amma wallahi muka zauna da ku za ka sha mamaki, ba alfahari nake maka ba. Wannan kenan. Amma bayan da za a yi ka naushe ni ka ce ka rama. Yanzu ka ce kana so mu zauna ku turo matsaloli guda 10 mu warware. A'a, to ai sai dai in kun turo 10, mu ma ga littafin ku sai mu tura muku 10. Shirka da kafircin da ke cikin wannan littafin, da bautan Ibn Taymiyyah, da mai da Ibn Taymiyyah Allah, da mai da Ibn Taymiyyah ya fi manzon Allah, muna da irin su wa ayanta mawjudan ta'ala sifatu, tunda Malam Lawal Triumph tun farko ya ce duk abin da ka gani a cikin littafin nan maganan Abdulhadi ne, shi ya wallafa, shi ya rubuta. Muna da wannan maganar na Malam Lawal. Kaga babu wanda zai zo ya ce a ai wannan littafin ba na Abdulhadi ba ne, ai ba a'a, Malam Lawal Triumph ya tabbatar da duk abin da ke cikin littafin nan ɗalibin Ibn Taymiyyah Abdulhadi shine ya rubuta, ya tabbatar da wannan. To akwai shirka da kafirci da zindiƙanci da mai da Ibn da ba Ibn Taymiyyah matsayin Allah, irin su wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahabuwan bi ainil basirati. Ibn Taymiyyah kaga Allah, kun ce annabi bai isi ga Allah ba, amma gashi a cikin littafin nan kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah saboda shine annabin ku. Kun ce annabi, kun ce ba a ganin manzon Allah, ya ce wa shahadta mabuban, kaga annabi Muhammad bi ainil basirati, da idanu na basira, ba a bacci ba. Ibn Taymiyyah ya ga Allah ido da ido, Ibn Taymiyyah ya ga annabi ido da ido. To mu ma sai mu zo, in kuka ba mu 10 sai mu ba ku 10. Ba za a tsallake ba, in warware naku, in warware namu, to ba za a je ko ina ba sai kun warware naku. Wannan kenan. Sako na ya kare zuwa gare ka Malam Anas. Na yi maka bayani irin naka saboda kana da natsuwa kai a ciki, irin su Alkanawi da sauransu duk ka fi su natsuwa. Na maka wannan kyakkyawan zaton, shi sa ne maka amsa da irin yaren da kai. Kai kuma Kakisu, ina so in sanar da kai. Malam Anas, a cikin magana kace mun boka, kuma duk wanda kace mun boka kace mai arni ne, kafiri. Ko manzo Allah ce man qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha aduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwan shi kafiri, kalman kafirin za ta yi ta yawo, za ta koma in ta samu wanda aka ce wa kafirin ba kafiri ba ne, za ta dawo kan wanda ya faɗa kafirin nan, to ta zauna a kansa. To ni mai ɓarota ba wanda ya taɓa ga ina aikin kafirci. Hasali da'iman ni limami ne ma a masallaci. Bayan haka ka tambayi Malam Musa zai gaya maka, yakan wuce da mota ya gani ina ba da karatu a zaure na addini, karatun zaure. Bayan haka duk duniya ta shaida cewa masoya manzo Allah ne, amma ka ɗauki karman bokanci ka ɗaura mu. Dalili ko saboda ina yin ruƙiya, ina ƙoƙarin raba mutane da azzaluman aljanu, wanda Allah yake gaya mana wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wasu daga cikin mazajen aljanu, mutane su suke neman tsari da aljanu, sai ƙara ma aljanu girman kai suka rena mu, domin su suna ganin mu wa maganin su. Da kuma addini ya tabbatar da cewa ma anzalallahu da'an illa anzalallahu shifa. Annabi ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da saukar da maganinta. Idan aljani ya kama mutum, akwai hanyar da ake bi a raba shi da shi. Raba mutum da abin da ya zama cuta ne ma samun lada ne, amma ka buɗe baki ka jefa wannan kalma a zuwa gare ni. To Malam Kakisu, in baka manta ba, babban boka in dai yin mu'amala da aljanu bokanci ne, to Ibn Taymiyyah shi ya fara wannan bokanci, shine babban boka. Ibn Taymiyyah ba shine babban boka in dai mu'amala da aljanu Kakisu, to babban boka malamin ka Ibn Taymiyyah. In baka manta ba, na taɓa ina program a Isha FM, ka shigo na kama ka, Na damƙe ka, na nuna maka bokanci a cikin littafin ku. Na nuna maka bokanci a cikin littafin ku. Ibn Taymiyyah na mu'amala da aljanu. Eh, kuma shi mu'amala da aljanu ta hanyar koransu a cikin ɗan adam, malaman ku sun yi wallafe wallafe littattafai a haka, abu ne jaiz. Amma kai da yake baka binciken karatu kaki su jahili ne kai, murakkabin jahili, wanda kai ma ina baka shawara ka koma makaranta, musamman ɓangaren nahawu, baka iya nahawu ba. Kaki su wallahi baka iya nahawu ba, ka koma makaranta. Alkanawi ɗaliban ka har ya fi ka fahimtar nahawu. Eh, kana cewa dai ɗaliban ka dai, amma wallahi ya fi ka fahimtar ilimi. Alkanawi ba, ka koma makaranta, kai ma anta da ifin fin nahwi. Kai mai rauni ne a cikin nahawu, wanda kai ma duk ran da ka shiga hannuna wallahi tallahi zaka sha mamaki. Eh, zaka sha mamaki kaki su. Zaka sha mamaki. Eh, zaka sha mamaki kaki su. Duk ran da ka shiga hannuna wallahi tallahi zaka sha mamaki. Zaka sha mamaki. To zancen mu'amala da aljanu ko kuma samuwan aljanu ko kuma abin da aljanu suke yi, duk Ibn Taymiyyah yayi magana. Duba cikin Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiyyah yake cewa lam yukalif ahadun min dawa'ifil muslimina. Wallahi bai yi saɓani ba mutum ɗaya daga cikin ɓangarorin musulmai gabaki ɗaya fi wujudil jinni. Ba wanda ya saɓani cewa akwai aljanu. Wala fi anna Allah arsala Muhammadan ilaihim, ko kuma Allah ya aika manzon Allah zuwa ga aljanu, babu wanda ya saɓani. To tunda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da akwai aljanu, kaga duk abin da akwai shi za a iya mu'amala da shi kenan. To bari mu tafi cikin littafin malaminka. In ana maganar bokanci to shine babbar katotan boka Ibn Taymiyyah. Farko Ibn Taymiyyah shi da yake ganin har rubutun aljanu. Aljani ya rubutu ya gani, akwai bokancin da ya fi cewa yanzu in ka ce mai fito maka da rubutun aljanu kaki su ya fito gashi a cikin Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiyyah ya ce wa qad ra'aytu kaddal jinni ghayra marratin wa fihi kalamun min kalamil jinni. Ibn Taymiyyah ce qad ra'aytu kaddal jinni, wallahi na ga rubutun aljani ghayra marratin, ba so ɗaya ba. Ba so ɗaya ba, wa fihi kalamul jinni, a cikin wannan rubutun akwai magana, wa fihi kalamun min kalamil jinni, akwai magana cikin maganganun aljanu. In ana maganan bokanci, ga babban boka da yake ganin rubutun aljanu. Ibn Taymiyyah ba ma wai ya kore su a jikin mutane ba, a'a, ya ga rubutun su. Kar ka manta sanda na kama ka Isha FM akan wannan kadiyar a cikin littafin guduwa kai. Ka fara bindin bindin wa kake da suna ne kaki su. To bari in ƙara tabbatar maka Ibn Taymiyyah shi ya tabbatar mana in dai bokanci ne shine babban boka, domin Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ana mu'amala da aljanu. Ibn Taymiyyah ce wastikdamul insi lahum mislu istikdamil insi lil insi bi shay. Ibn Taymiyyah ya ce mu'amala mutum da aljani kamar mu'amalan mutum da mutum ne. To amma da yake kai jahili ne kaki su, jahili ne, gashi malamin ku ya tabbatar da za a iya mu'amala da aljani. Yadda za ka yi mu'amala yanzu dai ina mu'amala da aljani ba laifi ba ne in dai mu'amala mu ba ta saba ma addini ba. In ga aljani in yi magana da shi in aike shi babu laifi. Gashi in dai kuma akwai laifi, malamin ka Ibn Taymiyyah shi ya tabbatar da wannan bokancin, gashi a cikin littafin ku Majmu'ul Fatawa. Gashi idan babu wannan abun a cikin Majmu'ul Fatawa ka zo ka ce mun babu. In akwai wani malami da ya isa a cikin Wahabiyawa ya ce Ibn Taymiyyah bai rubuta wannan ba, ya fito ya kareta ni mana, na sha karantawa, kun san abin na cikin littafin ku. Don ana maganar bokanci ka kisu, malamin ka Ibn Taymiyyah shine katotan kasir gumin boka, kai kuma katotan kasir gumin jahili. Ka kisu malamin Alkanawi, wanda wallahi al'azimu ba wai larabci ba kaki su, baka isa ka karanta littafi shafi ɗaya ba wasali ba a gabana. Wallahi ba za ka iya ba, la shafi ɗaya ba wasali, kai rabin shafi ba wasali ba za ka iya karanta. Saboda kan ina maka gori yadda na ma malam Anas gori. Bayan malam Anas akwai malaman Wahabiya wanda ba zan kama sunayensu ba, wanda ni nake musu gori suka koma suka koyi karatu wallahi. Kuma gori na ya amfane ku. To kai ma ina maka gori. A cikin mulahaza da ne na gano ba ka da ilimin nahau ko kaɗan kakisu, ba ka da ilimin sarfu ko kaɗan kakisu, ba ka da ilimin arabiya ko kaɗan. Abin da kaɗan sani shine ɗan ƙira'a Ƙur'ani da tajwidin Ƙur'ani, da ka tsaya a nan shikenan. Irin malami ne na Islamiyya, baka karatun zaure ba, baka karatun zamani ba, baka akademiya ba, kai karatu ne kawai irin na shan ruwa haka, shine zaka fito fagen ko. To kar ka bari in shaƙe ka malam kaki su, in na shaƙe ka zaka sha mamaki, zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. To gashi sai Ibn Taymiyyah ce na farko minhum man yastaqdimu fil muharramat, a cikin mutane akwai masu yin mu'amala da aljanu cikin abin da Allah ya haramta, wal fawahish da alfasha, wa zulmi da zalunci, wa shirki da shirka, wal qawli ala Allah bila ilmin, da kuma yin magana ga Allah ba tare da sani ba. Wa qad yazunnuna zalika min karamatu salihina, Kuma suna ganin wannan karama ne na mutanen ƙwarai. Wa inna ma huwa min af'ali shaytan, amma aikin shaydanu ne. Mun ji hali na farko. Sai Ibn Taymiyyah ce hali na biyu, wa minhum man yastaqdimuhum fil umuri mubahatin. A cikin su akwai wanda suke mu'amala da aljanu ta al'amarin da ya halatta. Al'amarin da ya halatta, ashe mu'amala da aljani akwai hanyar da ta halatta. Idan na zo ina ruqiya, ayoyin Qur'ani nake karantawa, ina bokanci a nan? In ban da tsabagen san zuciya irin naku na Wahabiyawa, ka karanta ko yau ɗin nan daga Kebbi State akwai mutumin da na mamata shurkiya, ni ina Kaduna, shi yana Kebbi. Aljanu suka tashi ta waya, muka yi magana da su. Tun suna halin ba za su fita ba, a ƙarshe sai da muka yarjejenin cewa za su fita, kuma wallahi yana ji na a yau da daddaren nan. Kuma suka fita daga jikinta sun daina cutar da ita, na samu lada. Aiki ne na lada, amma saboda tsabagen manafinci na Wahabiya, wanda aikin aljani da ruqiya a Najeriya ma wa aka fara sani da su in ba Wahabiyawa ba? Su suke buɗe shago wai Islamic Medicine Center, a rinka kawo mata suna masa ruqiya, kuma har gobe suna yi. Akwai manyan malamai a Kaduna yanzu wanda na san aikin su kenan ruqiya, suna nan da yawa, ƴan izala Wahabiyawa, wanda har gobe aikin su kenan, da shi suke cin abinci. Gara mu muna da sana'a, sana'o'i ma, wanda ya san muna da sana'o'i, wani abu muna yin shi ne fa taimakon al'umma. Allah ya ba mu ilimi, man su'ila an ilimin alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bil jam min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye, ran alkiyama za a bai linzami da linzamin wuta. To bari ka ji kaki su ga bokanci nan. In ana magana bokanci, malamin ka Ibn Taymiyyah shine kasir gumin boka, kai kuma kasir gumin jahili. Yawa, da irin lahajar da kai, ai ka san waye mai barota, da irin lahajar da kai da ita zan maka magana. Malam Anas yayi magana da mutuntawa da darajawa da hankali, kai ga jikin amma kuma ba hankalin. In ba haka ba, menene a cikin magana zaka kalle zaka buɗe baki ka ce boka? Bacin boka gashi nan katon boka Ibn Taymiyyah shi da yake. To bari ku ji ma ƴan uwa, a cikin mutane akwai wanda yake aiki da aljani fi umurin mubahatin, a cikin al'amuran da suka halatta, imma ihdaru malihi, imma ya sa su kawo mai dukiya. Yanzu misali yadda ake cikin wannan yanayin, ka tara kuɗin ka, EFCC suka tare gidan, ba yadda za ka yi. To akwai yadda ake mu'amala da aljanu ka sa su je su ɗebo, Ibn Taymiyyah. In aka samu 419 a cikin irin wa'annan, to Ibn Taymiyyah shi ya koyar, gashi shekara 600 da wani abu yanzu da rasuwarsa. Ibn Taymiyyah ya koyar, gashi zaka iya sa aljani ya ɗebo maka kuɗi ya kawo maka. Wannan ba bokanci ba ne? Au dalalatin ala makanin fihi malun, ko kuma ka sa aljani ya nuna maka inda za a samu kuɗi sai a ɗebo. Yanzu misali masu aikin zinari ɗin nan, akwai yadda ake yi a nemi aljanu sai su ce wuri kaza akwai zinari, sai a je a ɗebo. Ibn Taymiyyah duk ya koyar. Gashi nan a cikin littafin nan. Wannan usalis, nau'i na uku, ya ce an yasta'milahum fi da'atillah wa rasulihi. Ana aiki da aljani ta ɓangaren bin Allah da bin manzon Allah, da'a ga Allah, ga da'a ga manzon Allah. Kama yasta'milu insanu fi misli zalika, kamar yadda mutum yake aiki cikin bin Allah, wa ya'muruhum bima amara Allah bihi wa rasuluhu, mutum ya umarci aljanu su aikata abin da Allah ya ba da umarni, abin da manzon Allah ya ba da umarni, duk inji Ibn Taymiyyah. An fahimta? Wa yanhahum amma nahahum Allah an wa rasuluhu, kuma ya hana su abin da Allah ya hana kuma su hannu. Ni ɗin nan aljanu nawa na musulantar da su, na shigar da su addinin musulunci? Aljanu nawa ne? Aljanu nawa wanda suka shiga addinin musulunci a hannuna? Ba za su yi rugu ba. Wa nawi zalika, an fahimta ko? Kama ya amurul insu, kamar yadda kama wayan hahum, kama ya amurul insu, kamar yadda mutum yake ba da umarni, wayan hahum, ko mutum yake hana su. Saboda haka in ana maganar bokanci ne, kaki suka shi na cikin littafin ku. Saboda haka ya ku Wahabiyawa, kifi na garin ku mai jarkoma, kamar yadda kuke tahaddi muna tahaddi a gare ku. Malam Anas, man ansa tahaddinka. Eh, ba wai a jefo ba. In kuna so a zauna ma gaba da gaba, za a zauna gaba da gaba, ba laifi ba ne. Mu nuna muku, ku nuna mana, mu warware, ku warware, shikenan. Jama'a za su gane. Mu da ba muna buƙatar haka ai. Kar ka manta so nawa ina neman haka daga gare ku. Buɗan bakin mai gemu a makogoro me ya ce? Ni na zo Kano na neme ku, amma kun ki bari mu haɗu. Bayan na je na shaƙe Baffa Hotoro, komawa na biyu din na neme ku. Na nemi Alkanawi, na neme ka kai Malam Anas. Na kira ka nace ina son ka haɗa su.
Mu zo mu zauna, amma kun ki. Sai bayan na bar Kano tukuna mai gima a makogoro ya zo yana ba da labarin wai na neme su a zo na ba su zauna da ni ba. A to bara ku zauna da ni ba, yanzu kake sanya ni a cikin mutanen da in mun isa ka tabbatar da muna ba da karatu akan abin da ya shafi addini, kuma ka tabbatar da cewa muna ba da kariya a cikin wannan ɗariƙa. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen bayani ne zuwa ga Wahabiyawan Najeriya da kuma na Kano gabaki ɗaya. Nan za mu dakata, sai na ji menene martanin da za ku dawo da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya ba wa matasan malaman Izala amsa game da buƙatar da suka nema a wajensu na cewa su fito su fara koyarwa da al'umma Jawahirul Ma'ani da sauran maganganu da suka ji bayan an danna bidiyon su an ji, kuma Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ba su amsa tare da ƙara tura musu saƙo. Da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tabbatar musu da cewa littafin Jawahirul Ma'ani ana nan ana karantar da shi, shi kansa a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota yana karantar da littafin nan, sannan malaman ɗariƙar Tijjaniya, shehunan ɗariƙar Tijjaniya duk suna nan suna karantar da littafin nan, su ne dai ba sa bibiya, kuma ana sawa a social media ana gani, kuma magana ta gaskiya hakan ne ana koyar da shi. Sannan ko Sheikh bugu da ƙari da maganar a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ni shaida ne, wato Sheikh Abbas Sadauki ya karantar da littafin Jawahirul Ma'anin nan ta a shafin Sarki Zaki, tare da Sarki Zaki aka dinga koyar da littafin Jawahirul Ma'anin nan, kuma mu ma muna bibiya, tare da mu aka karanta wannan littafin Jawahirul Ma'ani a tare da Sarki Zaki. Kuma wannan littafin Jawahirul Ma'anin da Sheikh Abbas ya karantar kowa ya sani, ya shahara, duk wanda ya daɗe yana bibiyar social media ya san ana koyar da an koyar da littafin nan, sai dai in su ne ba su sani ba ko a lokacin ba su hawa social media ne, Allah ne ya sani. Amma wallahi Sheikh Abbas Sadauki ya koyar da littafin Jawahirul Ma'ani, wanda shi ma ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ne. Duk wani abu da 'yan Izala suke tuhumar 'yan ɗariƙa da shi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, sai da Sheikh Abbas Sadauki ya fito ya warware zare da abawa, ya warware komai. Idan aka bibiyi shi aka bibiya za a samu. Har a cikin YouTube channel duk an ɗaɗɗaura wannan karatu, kamar irin su YouTube channel na irin su Zumuncin Mu TV, za idan aka bibiya aka yi searching za a gani a ko'annan karatuttuka na Jawahirul Ma'ani. Kuma bugu da ƙari yanzu za a ci gaba da koyar da littafin nan, shi Sheikh Abbas zai ci gaba da koyarwa a shafin Sarki Zaki, da duk inda Malam Triumph yake tuhumar 'yan ɗariƙa da shi za a warware da zare da abawa, za a ƙara warwarewa in Allah ya yarda. Wannan ita ce gaskiyar magana, ƙari da abin da amsar da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ba matasan malaman Izala. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ana koyarwa sai dai mutum bai sani ba, kuma gaskiya a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota yana nan yana koyar da shi littafin Jawahirul Ma'anin nan a yanzu haka, kuma ana sawa a social media. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.